اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما ثنينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka Wisal Hausa TV, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri mai albarka wanda yake da taken Daga Zuci, shirin da ke zuwa muku da bayanai game da mas'aloli masu muhimmanci a cikin addini, wanda yake zuwa da manufan wayar da kai da bayyana abin da yake haƙiƙanin aƙida wato na Ahlus sunna da kuma abin da yake haƙiƙanin aƙidar ahlul bid'a wato 'yan shi'a, saboda bambancewa da tantancewa, kamar yadda yake ƙoƙarin ƙwato waɗanda aka ribaci son su ga alkhairi da kuma ƙarancin iliminsu ake sa su a cikin aƙidar shi'a ba tare da sun san asalinta ba. Kamar yadda aka sani, wannan wato shiri ba wai yana zuwa ba ne don karantar da mutane, a sai don wayar musu da kai. Abin da ake nufi shine abin da za a faɗa, ka yi amfani da hankalinka da Allah ya baka, ya raba ka da dabba, da kuma basiran da Allah subhanahu wata'ala ya baka wacce ki baiwa gare ka, ka tantance ka fahimci inda aka dosa. Kada ka zama kullum wato kamar dabba ana janka duk inda ake so a shigar da kai, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, baka iya tantancewa. A jerin wato darussanmu da suka gabata dukka muna ta bayani ne akan abin da ya shafi wato wannan muhimmin al'amari wanda 'yan shi'a, malaman shi'a suka riƙa domin ɓata aƙidar Ahlus sunna a kunnuwan wato waɗanda suke mabiyansu masu ƙananan ilimi, har da ma waɗanda ba sa cikin mabiyansu sukan yi musu tasiri da waɗannan ƙarerai na jingina wato aƙidar Ahlus sunna zuwa ga kafirta musulmi. To lallai ba mu gushe ba muna sake nanatawa, aƙidar Ahlus sunna aƙida ce da ta ginu akan wato san musulmi da jawo shi kai, wanda ba musulmi ba ma aƙidar Ahlus sunna ba ta ginu akan ɗaukan zagin shi ibada ba, a'a, ta ginu ne akan kiran shi zuwa ga addinin musulunci shine ibada, kuma kiran shi zuwa ga gaskiya da tantance mishi abin da yake bata daga abin da yake daidai saboda ya shirya. Ballantana kuma musulmi wanda yake da haƙƙi cikakke akan ɗan uwan shi musulmi na girmamawa da taimakawa da nusarwa zuwa ga abin da yake mafi alkhairi. Saboda haka Ahlus sunna ba sa kafirta musulmi, kuma ba sa yadda da wato aibanta wani musulmi ko kuma la'antan shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka. To amma abin da suke cewa wato ga dukkanin mai hankali ya saurara ya ƙara fahimtar haƙiƙanin su wane ne masu kafirta musulmi. Misalai sun gabata a darussa masu yawa da suka gabata waɗanda suke tabbatar maka cewa 'yan shi'a su ne suke kan irin wannan aƙida, wanda kafirta musulmi bai tsaya a kan ma gama garin musulmi ba a wurinsu, bal ya shafi waɗanda suka fi zama mafiya alkhairi cikin dukkanin mutanen duniya bayan annabawan Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga mafi daraja a cikinsu Sayyidina Abubakar, da wanda ke biye mishi Sayyidina Umar, da wanda ke biye mishi Sayyidina Uthman, hakanan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da sauran sahabban shi gabaki ɗayansu muhajiruna da ansar, an kafirta su illa 'yan adadin da ba su fi adadin yatsun hannu ɗaya ba ko kuma fiye da haka. To kamar yadda wato aka ji wannan, to haka nan fa wato 'yan shi'a ba su gushe ba Shugabannin musulmi ma sun kafirta su, kamar yadda bayani ya taɓa gabata na cewa suna ganin cewa dukkan wata tuta da za a ƙulla a ɗaga ta ba tare da wato zuwan Mahadi ba, kafin zuwan Mahadi, to wanda ya ɗaga wannan tutar, wato shugaban, ɗagutu ne wanda ake bauta mishi koma bayan Allah. Da wannan kenan sun kafirta dukkanin shugabannin duniya, sannan masu biyayya gare su su ma an kafirta su, domin ɗagutu bai halatta a bauta mishi ba, da wanda ya bauta mishi da shi, to duka hukuncin su ɗaya ne. To a wannan magana ta 'yan Shi'a suna kafirta jagororin musulmi ne. To ba iya nan kawai abin ne ya tsaya ba, sun bi hatta garuruwan musulmai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya cika su da albarka da alkhairi na musulunci, suna wato la'antansu, suna tabbatar da wato mugun shaida a kansu. Daga ciki wato akwai mafiya darajan garuruwa a duniya wanda su ne Makka da Madina, garuruwan da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su ya fifita su akan dukkanin garuruwa, har Allah subhanahu wata'ala ya ambaci addu'ar annabin shi Annabi Ibrahim ga wannan gari na Makka. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati. Annabi Ibrahim yana cewa, ya Allah, wato ka sanya wannan gari ya zama gari mai aminci kuma ka azurta mutanen shi da 'ya'yan itatuwa. Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a na neman albarka ga garin Makka, amma ba su gushe ba sai da suka la'anci garin Makka, suka tsine wa mutanen garin. Kamar yadda haka nan Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya zaɓa wa Annabi garin yin hijira da shi da sahabban shi, 'yan Shi'a ba su bar garin Madina ba, ita ma sun tsine mata. Kulaini ya ruwaito a cikin littafin shi Usulul Kafi a mujalladi na 2 daga wato Suleiman ibn Khalid daga Abu Abdullah a yadda suke riyawa, wai ya ce Ahlus Shami sharrun min ahlin Rum. Ya ce mutanen Sham sun fi sharri sama da mutanen Rum. Kenan wato mutanen Sham waɗanda su musulmai ne sun fi sharri sama da mutanen Rum, wato Rumawa waɗanda su ma kafirai ne dama an sani. Amma kuma duk da cewa su kafirai ne, wai sun fi waɗancan musulmin sharri, wato sun fi su alkhairi. Kenan mutanen Sham sun fi sharri sama da kafirai. Wa ahlul Madinati, ya ce mutanen Madina kuma sharrun min ahli Makka. Su kuma mutanen Madina, Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sun fi sharri sama da mutanen Makka. Wa ahlu Makka yakfuruna billahi jaharatan, su kuma mutanen Makka suna ma kafircewa Allah a fili ba tare da ɓoyewa ba. To kaga waɗanda aka ce su suka fi ƙarancin sharrin ma su kafircewa Allah suke yi, to ina kuma ga waɗanda su ne suka fi sharri, wato waɗanda ake cewa su suka fi sharri kamar mutanen Madina. Kaga wannan kafirta garin Madina ne da garin Makka baki ɗaya. Sannan kafirta garin Sham ne domin an ce sun fi sharri sama da kafirai, wato Rumawa. Wannan magana ta Kulaini kenan a cikin Usulul Kafi. Hakanan a cikin dai Usulul Kafi ya sake ruwaitowa daga Abu Basir, yana wato riwaya daga ɗaya daga cikin wato a'imma na Ahlul Baiti, yana cewa inna ahla Makka la yakfuruna billahi jahratan, ai mutanen Makka suna kafircewa Allah a fili ba tare da ɓoɓɓoyewa ba. Wa inna ahlal Madinati akhbathu min ahli Makka, kuma mutanen Madina sun fi zama wato ƙazanta da sharri sama da mutanen Makka. Akhbathu minhum 70 dhifan, sun ninka su a lalacewa da wato mummunan shaida da mummunan aiki so ninki wato 70. Wannan kaga kai tsaye abin da yake wato nunawa shine yadda 'yan Shi'a suke aibanta garuruwa da Allah subhanahu wata'ala ya wato ɗaukaka, saboda abin da suke kai na aƙidar kafirta musulmi da aibanta masu alkhairi. Ba su bar mutane ba, ba su bar garuruwa ba. Bayan wato Makka da Madina ba su gushe ba kuma suna ƙara aibanta sauran garuruwan musulmi, kamar yadda wato suna aibanta Mutanen Sham kamar yadda ya gabata. Imamul Kulaini ya ruwaito daga Abubakar Al-Hadrami yana cewa qultu li Abi Abdullah, na cewa Abu Abdullah. Wannan maganar wato ya ruwaito ta a cikin Usulul Kafi, shi dai wannan mujalladi na biyun, yana cewa na cewa Abu Abdullah, Ahlus Shami sharrun am ahlur Rum? Yace da mutanen Sham da mutanen Rum suwa suka fi sharri? Faƙala, wai sai ya ce innar Ruma kafaru wa lam yu'aduna, su mutanen Rumawa sun kafirta amma ba su yi adawa da mu ba. Wa inna ahlash Shami kafaru wa adauna, wato mutanen Sham kuma su kuma sun yi kafirta kuma sun yi adawa da mu. Kaga yanzu wannan magana abin da take nufi in ka duba mafhuminta shine wato kafirai ba su yi adawa da Ahlul Baiti ba. To menene adawa da Ahlul Baiti idan bai zama kafirci ba? Abin nufi, idan kafircin kafirai bai zama abin da yake a matsayin adawa ga Ahlul Baiti ba, menene zai zama? Ya za a yi a ce kafiran nan da suka kafirta sun kafirta amma ba su yi adawa da Ahlul Baiti ba? Ba zai yiwu ba, saboda dukkanin wani musulmi to kafiri abokin adawan shi ne. Sai dai in an samu aminci da alkawari da sulhu, to ba a gushewa dai yana na a matsayin abokin gaba, amma za ka kiyaye alkawari. Amma ba ka da babban abokin ƙiyayya, abokin gaba irin kafiri. To amma yadda ake jinginawa bayan Allah na ƙwarai Abu Abdullah irin wannan maganar yana nuna na ƙasa da tauye matsayin shi, abin da wani ma ba zai yi shi ba cikin gama garin mutane, a jinginawa irin wannan imam daga cikin a'imma wato na Ahlus Sunna wal Jama'a, imam daga cikin a'imma waɗanda suke daga cikin ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ya zo a cikin Biharul Anwar na Imamul Almajlisi, wato a mujalladi na 57 shafi na 208, daga Abdulmalik ibn Harun yana ruwaitowa wai shi daga Abu Abdullah, shi kuma ya ruwaito daga iyayen shi. Qala lamma balagha amir al-mu'minina amru Muawiya wa annahu fi 100,000 qala, yayin da al'amarin labarin Sayyidina Muawiya ya iso wa Sayyidina Aliyu cewa ya taho cikin runduna ta mayaka 100,000, min ayyil qaumi, sai ya tambaya daga wasu mutane. Qalu min ahli Shami, ya ce ai daga mutanen Sham ne. Qala la taqulu min ahli Shami, kada ku ce daga mutanen Sham, walakin qulu min ahli Shu'umi, ku ce daga mutanen Shu'umai. Kaga kenan gaba ɗaya waɗannan ya aibanta su a yadda waɗannan suke riyawa. Hakanan wato ya zo a cikin Biharul Anwar na Majalisi a mujalladi na 57 shafi na 211, yana ruwaito shi daga Yahya ibn al-Hasan, shi kuma yana jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce intahu Misra, ku nisanci Misra, ku jaye daga Misra, wala tatlubu al-muktha fiha, kada ku yadda ku nemi zama a garin Misra. Wala ahsabuhu illa qala, ya ce ba na tsammanin shi face ina ga cewa yayi wa huwa yurithu diyatha, ai zama a garin Misra yana gadar da rashin kishi a zukata. Wannan wato daga cikin misalai kenan na aibanta wanda 'yan Shi'a suke yi wa garuruwan musulunci. Hakanan ya zo a cikin tafsirin Nuru Thaqalaini na Alhuwaizi da kuma tafsirin Ƙummi, suna jingina wa Abu Abdullahi cewa wai ya ce inna Ali ibn Abi Talibin qala, Sayyidina Ali wai ya ce abna'u Misra lu'inu ala lisani Dawud alaihi salam, wai an tsinewa mutanen Misra akan harshen Annabi Dawuda, fa ja'ala Allahu minhumul qirada, kuma sai Allah ya sanya daga cikinsu ya mai da wasu birrai, wal khanazir, da kuma aladu. Haka nan ya zo a cikin Biharul Anwar na Majalisi, shi dai wato mujalladi na 57 ɗin nan shafi na 207, yana cewa na cewa wato Majalisi ya ruwaito kenan Game da Misra, anil wato Baznati, yana cewa qultu lirrida, na cewa Arrida, inna ahla Misra yaz'umuna anna biladahum muqaddasa. Yana cewa ai mutanen Misra suna riya cewa ai garinsu tsarkakakke ne. Qala wa kaifa zalika? Sai ce ya aka yi haka wai ya kasance? Qultu ju'iltu fidaka, yaz'umuna annahu yuhsharu min jilihim 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Wai suna cewa daga cikin mutanensu za a tada wasu, wato daga cikinsu akwai mutum 70 da za su shiga, wato mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Qala la la'umri ma zaka kadhalik. Yace a'a, na rantse, wato wannan abin da suke ambato ba haka yake ba. Wa ma ghadaba Allahu ala bani Isra'ila illa adkhalahum Misra. Allah bai yi fushi da banu Isra'ila ba face sai da ya shigar da su Misra, wato a matsayin uquba. Kenan duk wanda kaga yana Misra to yana cikin uquba ce, kenan ba ni'ima ba ce. Wala radiya anhum illa akhrajahum minha ila ghairiha. Allah bai yarda da su ba kuma face sai da ya fidda su. Ma'ana yardan Allah ga mutanen banu Isra'ila shine fitar da su da yayi daga Misra zuwa waninta. Kenan Misra aibatacciyan gari ce wacce take shu'umar gari, zama a cikinta yana gadar da rashin kishi, sannan zama a cikinta alama ce na fushin Allah, fita daga cikinta kuma shine alamar yardan Allah a aƙidar 'yan Shi'a kenan. To haka nan ba su bar sauran garuruwa ba, kamar Basra. Shi ma Basra bai kuɓuta ba daga wato zagi da wato aibantawa na 'yan Shi'a, kamar yadda zo a cikin Biharul Anwar na Majalisi, mujalladi na 75 ɗin nan, shafi na 203, daga Maimun Ibnu Abdullah an Abi Abdullahi, ana ruwaito shi wai daga Abu Abdullahi, Allah ya ƙara mishi yadda, ƙala, wai ya ce inna Aliyan lamma arada al-khuruj min al-Basrati, wai lokacin da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda, yayi nufin fita daga Basra, qama ala atrafiha, sai tsaya a wato iyakan garin, sassa na wato ɓangarorin garin. Thumma qala, sai ce la'anakillahu ya antana al-ardi turaban, Allah ya tsine miki ya ke ƙasar da dukkanin wato ƙasar ki tafi kowace ƙasa ɗoyi, wa asra'aha kharaban, ƙasar da tafi kowace ƙasa saurin rushewa, wa ashaddaha azaban, wacce tafi wato kowace ƙasa shiga cikin azaba. Wannan kaga wato Basra kenan. Sayyidina Aliyu ya yi mata wannan shaidar cewa ita ce mafi ɗoyi a cikin ƙasashe, sannan ita ce mafi azaba, ita ce mafi rashin daɗin zama. Bayan waɗannan dukka tsinuwar da suka yi wa Makka da Madina da sauran garuruwan musulmi, to kuma sai mu tambaya mu ji menene wani gari ne kuma ya fi zama garin ƙwarai kuma gari na aminci a wurin 'yan Shi'a? Mun san dai musulmin duniya gaba ɗaya sun san cewa Makka ita ce dukkanin wato garin da tafi dukkanin garuruwa. In an samu saɓani ma sai dai a ce Madina tafi Makka, wato ba a samu saɓani ba a kan fifita Makka akan dukkanin sauran garuruwan duniya banda Madina, wanda Madina ne kawai wasu suke ganin cewa tafi Makka. Wannan saɓani ne wanda yake da tsayi. To amma ya aka yi su malaman Shi'a suka fita daga abin da yake imanin dukkanin musulmi har suke iya gamsar da kai su gaya maka wannan kuma ka yadda cewa wato Makka da Madina la'anannun garuruwa ne? Amma idan ka tambaye su wani gari ne kuma ya fi zama wato mai alkhairi, abin da za su ce maka shine me za su wato keɓance maka Kufa, kamar yadda ya zo a cikin Biharul Anwar na Majalisi ya a cikin shafi na 57, mujalladi na 57, shafi na 113, yana cewa daga wato Abu Al-Akrad Ali ibn Maimun as-Sa'igh daga Abu Abdullahi qala, yana cewa inna Allah ihtajja bil Kufa, Allah ya kafa hujja da Kufa ala sa'iril biladi, akan sauran garuruwa baki ɗaya, bil mu'min wa bil mu'minina min ahliha ala ghairihim min ahli biladi. Sannan ya fifita mutanen Kufa muminai akan muminai na sauran garuruwa. Kenan wannan fifita Kufa ne akan dukkanin garuruwan duniya, wanda hadda Makka da Madina a ciki, wanda wannan ya ci karo da nassoshi da suka zo na Alkur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma fifita mutanen wato Kufa ne akan dukkanin sauran mutanen sassa na duniya. Saboda haka a nan kenan abin da ya ƙara wato cewa shine wahtajja bi baldati Qum ala sa'iril bilad, wato ya kafa hujja da Qum akan sauran garuruwa. Kenan garin Qum ya fi sauran garuruwa. Wa bi ahliha ala jami'i ahli al-mashriqi wal maghrib, kuma ya fifita mutanen Qum akan dukkanin sauran mutane na mafitar rana da mafaɗanta, wato gabar da yamma. Minal jinni wal insi, ya fifita mutanen garin Kufa daga jinsin aljanu da jinsin mutane akan sauran mutanen sauran garuruwa baki ɗaya. Walam yada'i Allahu Qum wa ahlaha mustad'afan, Allah bai bar Qum da mutanen Qum ba a cikin hali na rauni, bal waffaqahum wa ayyadahum, sai dai ya datar da su ne kuma ya shiryar da su. Ila qaulihi akhir riwaya, ya ci gaba da magana har zuwa ƙarshen riwaya inda yake cewa wa innal mala'ikata, lalle mala'iku, la tadfa'u albalaya an Qum wa ahlihi, ai mala'iku wato suna tunkuɗe bala'i da musibu daga garin Qum da mutanen garin Qum. Wa ma qasadahu jabbarun bisu'in illa qasamahu qasimul jabbarin, babu wani jabberi mutumin banza azzalumi da zai nufi garin Qum face wani wanda yake magancewa ya magance shi kafin ya isa. Wa shagalahu bidahiyatin aw musibatin aw adu, sai ya tseratar da garin Qum daga me wato abin da ya shafi musibu da kuma wato abokan gaba. Wannan zahiri shine fifita Qum akan Makka da Madina. Wannan kawai bai tsaya a nan ba, sai da ma suka ce wato Qum daga cikin ƙofofin aljanna guda ɗaya Qum ne, shine ƙofan aljanna. Kamar yadda shi dai Imamul Majlisi ya ruwaito a cikin Biharul Anwar a cikin mujalladi na 60 shafi na 215, yana jingina shi zuwa ga Abul Hasan Ar-Rida ƙala ya ce inna lil jannati thamaniyata abwab, aljanna tana da ƙofofi ne guda takwas, wali ahli Qum wahidun minha, mutanen Qum su suke da ƙofa ɗaya su kaɗai. To ina mutanen Madina, ina mutanen Makka, waɗanda kowa ya san cewa su ne masu falala sama da kowa a cikin mutane, amma kowa ya san cewa mutum baya samun falala wai don wurin da yake zaune kawai, sai dai idan ya zama mai tsoron Allah. Saboda haka Makka da Madina su suka fi kowa tsoron Allah saboda kasancewarsu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su na kasancewa cikin wannan al'ummar. Wa hunaka riwayatun ukhra fil masdari nafsihi, an samu wata riwaya daga cikin wannan littafin, wato Ar-Rida ya ruwaito yana cewa lil jannati thamaniyatu abwab, aljanna tana da ƙofofi bakwai, thalathatun minha li ahli Qum, guda uku ma daga ciki ba wai ɗaya ba kamar wancan riwayar, guda uku daga mutanen, wato an ware su ne don mutanen Qum. Fatuba lahum thumma tuba, wato sun ji daɗin su, sun ji daɗin su saboda su kaɗai an ware ƙofofi uku daga cikin ƙofofin aljanna. Ya kai musulmi ɗan uwana, ka duba irin wannan wuce gona da iri, ka duba irin wannan ƙage da ƙarya Bayan an ƙasƙantar da abin da Allah ya ɗaukaka, wato garuruwan musulmi, sannan kuma an tafi ana wuce gona da iri wurin kambamawa da ɗaukaka wani gari wanda babu dalili da ya tabbata akan falalar shi. Duk wannan misali ne da ke ƙara tabbatar maka cewa wato su 'yan Shi'a aƙidar su ta ginu akan aibantawa ne, bata ginu akan yabo ba. Kuma in za ta yi yabo, ba ta iya yin yabo bisa tsari da wato daidai, sai ta wuce gona da iri. Sannan idan za ta yi aibantawa, ba ta yin adalci, sai ta jefi aƙidar Ahlus Sunna da kafirta musulmi, alhali ita ce take cikin kafirta musulmi tsamo-tsamo. Za mu tafi hutun rabin lokaci, dakace mu kaɗan, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.